Littafi naka da muke karantawa, Ubangiji Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Malam da ya tafi gabatar da wannan aiki, khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka masa gudunmawa. Wannan tafiya dai Allah ka kai shi lafiya, Allah ka ba da nasara abin da ya je gabatarwa kuma ka dawo da shi lafiya. Allah ka mana taimako baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Asabar, daren da yake 6 ga watan Ramadan 1445 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan uku 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Ga mu a wannan masallaci na Juma'a na biyu da yake birnin Jimeta, dabda sabuwar kasuwa a wannan jiha ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam.
Amin.
Ya jikan dukkan magabatan mu, iyaye da kakanni, malamai da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Allah ya kai rahama kaburburan su. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama. Tafiya da yayi ƙasa mai tsarki, Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Allah ya karɓi ayyukan da za a gabatar.
Amin.
Muna addu'a mataimakan malam masu taimaka masa wurin ci gaban wannan aiki na musulunci, a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansu da sakatarori da kwamitoci, limamai, alarammomi, na'ibai, ladanai, kowa da kowa, Allah ya sanya mu a aljanna.
Amin.
Wannan jiha ta Adamawa mai albarka, muna ƙara addu'a ga jagoranta, wato His Excellency Alhaji Ahmad Umar Fintiri, Allah ya masa taimako.
Amin.
Ya taimaki cabinet ɗinsa gaba ɗaya. Muna addu'a ga mai martaba Lamidon Adamawa, Dr. Barkindo Aliyu Mustapha, Allah ya masa taimako. Hakimai da suke ƙarƙashinsa da digatai da jaurabai masu anguwanni, Allah ya musu taimako.
Jami'an tsaro, muna addu'a Allah ya musu taimako, ya ba su nasara cikin ayyukansu. Abin da yake gagararsu, Allah ya ba su iko a kansa. Allah ya kawo mana nasara a wannan ƙasa ta zaman lafiya. Jagororin wannan ƙungiya a jiha, tun daga kan shi shugaban majalisar malamai a Sheikh Musa Abdullah da mataimakansa, shugaban ƙungiya da mataimaka, shugaban kwamitin tafsiri, darakto na agaji da sauran mataimaka gaba ɗaya, da kowa da kowa, muna addu'a Allah ya shigar da mu aljanna.
Amin.
Allah ya yi mana gamdakatar.
Amin.
Allah ya raba mu da lalacewa.
Amin malam.
To jama'ar musulmi, kamar yadda jiya muka karanta kissa ta Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib masu au waɗanda suka yi taurin kai, aka halakar da su. Kuma waɗannan ƙisas ana karantawa ne don a yi la'akari ga irin girman zunubi. Indai zunubi zai sa Allah subhanahu wata'ala ya hallaka al'umma, Allah da bai son a taɓa rai ko na tsuntsu ne, Allah bai so a kashe rai da gangan ko na tsuntsu ne, balle ran dabba, balle ran ɗan adam, a ce an kife gari gaba ɗaya. Kaga zunubi ya kai zunubi. To Adawa, Samudawa, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani mai faɗi a surori daban-daban, amma a nan an kawo mana kawai kanun bayanan ne. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce, muje.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
To ayar gaban ce.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To waɗannan bayin Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ce, wato suratu al'ankabut aya ta 41, fa kullan min al-madhkurin, dukkan waɗanda aka ambata ɗin nan, akhadna bi dhanbi, kowanne mun kama shi da zunubinsa. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikinsu akwai waɗanda muka aika musu da iskar tsakuwa, iska mai tsakuwa a ciki, rihan asifatan fiha ka qaumi Hud, wato iska ce mai guguwa da bala'in tsakuwa a ciki, kamar mutanen Hud alayhi salatu wassalam. Wa minhum man akhadhathu as-sayha, daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama su, ka Samud, kamar Samudawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, daga cikin su akwai waɗanda muka kife ƙasa da su, kaman Qarun, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, aka tsaga ƙasa, Ƙaruna ya shigar da al'ummarsa kafirai, Allah ya rufe ƙasar shi kenan. Ɗan adam me shi? Taurin kai kawai, abin da baka sauro, in Allah ya ga dama sauro sai ya kashe mutum. Ɗan adam. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka nitsar a ruwa, ka Fir'auna wa qaumihi, Fir'auna da mutanansa Sun bi Annabi Musa alaihi salatu wassalam za su halakar. Allah subhanahu wataala ya bar su sai da suka shiga tsakiyar tekun. Tsana na Musa sun tsallake, su kuma sun zo tsakiya. Shikenan Allah subhanahu wataala ya haɗe ruwa kawai. Allah subhanahu wataala ya halakar da Fir'auna da ƴan uwansa kafirai. Fir'auna ya ga mutuwa, ya ce la ilaha illallazi me ya ce amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin.
لا إله إلا به بنو وأنا
Sai ga uwar bari, ya ce na imani ba abun bautawa da gaskiya sai ubangijin banu isra'ila na gaskiya ɗin nan, na imani. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu zaka yi imanin da ka saba ka zama cikin mabarnata. Kenan imani in gu ya kure bai amfani. Allah bai karɓi imanin Fir'auna ba. Shi ne ake cewa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. A wajen sharadin tuba, ka bar sabo take, ka ji ba kyau to bari, kar ka ce sai an jima, kar ka ce sai gobe. Wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Saboda haka tuba ana so, Allah yana karɓar tuban bawa. Inna Allah yaqbalu tawbata 'abdihi ma lam yugharghir. Allah yana karɓar tuban bawansa matuƙar bai kai gargara ba. Sai da ya ga uwar bare ce ya tuba, Allah baya son wannan tuban. Kana cikin yi zaka bari. Saboda haka Fir'auna Allah ya tsamar da gawarsa. Bayan ya zama gawa aka ajiye shi a gaba, kowa ya zo ya gani, gashi nan Fir'auna da kuka sani ne ya mutu, da kuke ce masa Allah, shi ma yana cewa shi ne Allah. Allah ya yi wannan. Al-yawma nunajjika
فاليوم.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Allah ya ce fal-yawma, a yau, nunajjika bi badanika, muna tserar da kai da jikinka gawa, ga gawarka nan, litakuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga waɗanda za su zo bayanka. Kar wani ya zo ya ce da an nutsar da Fir'auna ba a ɗauko gawar an sa a bakin gaba ba, yadda suke ce masa Allah. Wani sai ya ce haba, Allah yanzu zai fito ta wani garin, zai fito sai ya nutse, zai fito ta can. Amma Allah ya fidda gawar gata nan, a leƙawa ce, ai Allah ne ko? Allah ne. Ana mamaki, to Allah ya mutu? Kai ta wani Allah ya mutu?
نعم.
Allah ya sauwaƙe.
آمين.
Fir'auna an yi aiki, Allah ya yi masa aiki. Allah kare mu.
آمين.
Saboda kafiran zamani kama kwatanta su da kafircin Fir'auna. Allah tsare mu. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma kana Allah liyadhlimahum, Allah bai zamto ya zalunce su ba, fa yu'adhibahum bighairi dhanbin, balle ma yayi musu azaba ba da zunubi ba. Allah ba mai zaluntar kowa ba ne. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, sai dai kawunan su suka kasance suna zalunta, birtikabi zunubi, suna aikata zunubai. To me?
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Thumma daraba Allah ta'ala misalan.
Sannan Allah ya buga misali liman ya'budu ghayrahu, ga wanda yake bautawa waninsa, wa yarju bihi shafa'ata wan najata, yana kuma tsammanin Allah wannan abin da yake bauta kuma bayan Allah zai cece shi kuma zai tserar da shi. Faqal, sai Allah ya ce mathalul ladina takhadhu min dunillahi aliha awliya, masu rikon koma bayan Allah auliya a matsayin majibinta, lima abudatin yarjuna naf'aha, wanda suke bauta wasu abubuwa suna tsammanin amfaninsu, kamar Ankabut, kamar misalin gizo-gizo ne, ittakhadhat baitan, wanda ya riki gida, li nafsihi, yayi wa kansa gida, tawi ilaihi, yana tattaruwa ya je gun wannan gida, la yughni anhu fi harrin wala bardin wala matarin wala adhan. Amma gidan gizo-gizo bai wadatar da shi daga zafin rana ko sanyi ko ruwa ko wata cutarwa. Ga gida ga shi a waje. Kuna ji ko? Sai ya ce wa inna auhana libuyuti labaitul Ankabut. Lallai mafi raunin gidaje a duniya, a da'afaha, mafi rauni, labaitul ankabuti, wallahi gidan gizo-gizo ne. La yadfa'u anhu harran wala barda, baya tunkuɗe masa zafi ko sanyi. Kazalika alma'budatu ghayrullahi, haka abubuwan bauta kuma bayan Allah, la tanfa'u abidiha, ba sa amfanar masu bauta musu. Law kanu ya'lamuna zalika, da ma sun san haka man ma abaduha, da ba su bauta wa wani Allah ba. Malamai sun yi bayani akan gizo-gizo, rauni akan gizo-gizo, wanda suka karanta wato bincike na ƙwari suna cewa gizo-gizo uwar wato matar takan kashe mijin a lokacin da wato ta samu ciki. Bayan ya ba ta kwai, ta samu kwai da za ta haifi 'ya'ya, sai ta kashe mijin. 'Ya'yan kuma suna yi da yawa ake yi. Idan an samu 'ya'yan da yawa, to gidan kuma ɗan ƙarami. Sannan 'ya'yan sai su yi ta faɗa tsakaninsu, wasu su kashe wasu. Gashi an kashe uba, 'ya'yan sun yi rikici tsakaninsu sun mutu, saura uwa da 'yan 'ya'ya kaɗan. Shi ne malamai suke cewa ko gida ko daula da aka kashe mai ita, sannan aka kashe 'ya'yan daular, to wannan daula ta zama daula mai rauni. In gida ne, ya zama gida mai rauni. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah sa muna tare. To mu je alarama.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Inna Allah ya'lamu, Allah yana sanin ma yad'una, abin da suke bautawa, bil ya'i wa quri'a bit ta'i, ma yad'una ko ma tad'una min dunihi, kuma bayan Allah, ai ghairihi, min shay, ko menene eh abin da ake bautawa koma bayan Allah, Allah ya san shi. Wa huwa al-azizu, kuma Allah mabuwayi ne, fi mulkihi, a cikin mulkin, al-hakim, Allah mai hikima ne, fi sun'ihi, a wurin sana'arsa, ma'ana aikinsa. Muje.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa tilkal amsalu, wadancan misalai, fil Qur'an, a cikin Alqur'ani, nadribuha linnas, muna buga su ga mutane ne, ai nubayyinuha wa naj'aluha Linnasi, muna buga misalan da mu sanya su ga mutane, wa ma yaqiluha, ba wanda yake hankalta su, illa alalimun, sai dai masana waɗanda suka gane su suke hankaltar waɗannan misalai, almutadabbiruna, masu lura da la'akari, su bi Allah su nisanci haninsa. Thumma shara'a ta'ala fi tasliyatil mu'minina, Allah sai ya shiga cikin bayanin ba wa mu'minai haƙuri, ba'da an amara al-khalqa jami'an bil iman, bayan ya umarci halitta gaba ɗaya su yi imani. Falam ya'ti kuffaru bima amarahum bih min al-iman, amma kafirai ba su zo da abin da ya umarce su da shi ba na imani. Wa hasalar ya'su minhu, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗebe tsammanin imaninsu. Ai fa in lam yu'minu, idan ba su yi imani ba, fala yadurruka zalika, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakan ba zai cutar da kai ba. Fi yaqinikum wa imanikum, a cikin yaqininku da kuma imaninku. Faqala, sai Allah maɗaukaki ya ce, muje.
خلق الله السماوات والأرض بالحق.
Na'am.
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Khalaqa Allahu as-samawati wal arda bil haqq. Allah ya halitta sammai bakwai, ƙasa ma bakwai, bil haqq, da kayan karan kansa. Bai aro komai a gun kowa ba. Ai bima yamlikuhu, da abin da ya mallaka ya halicce su, ghaira qasidin biha batila. Kuma halittar sama da ƙasa Allah bai yi su dan barna ba. Yace ya ɓata kayan aiki. Ai da mutum bai iya gini ba, ya zo ya ce zai maka gini, aka kawo kayan aiki da siminti da yashi da blocks da waye, ya ɓata ginin, kaya ya ɓaci, wai zai yi gini. Allah subhanahu wata'ala bai halicci sama da ƙasa ba face da kayan kansa, sannan kuma bai halicce su don ya ɓata kayan aiki ba. Ku duba fa, ai magini in bai iya ba ɓata gini zai, kuma kuɗi ya tafi. Aiko sai Allah. Na'am. Fa innal maqsuda min khalqiha, manufar halitta sama da ƙasa, idafatul khairi wad dalalatu ala zatihi, dan ya nuna mana me ya sadar da mu da alheri, kuma yayi mana nuni akan cewa akwai zatinsa, wa sifatihi, akwai sifofinsa. Tunda Allah ba a ganinsa, to ya za a yi a yadda cewa akwai Allah ba a ganinsa? La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Idanuwa ba sa riskar Allah, shi yake riskar idanuwa, shi mai tausasawa ne, mai ba da labari. To ya za a yadda akwai Allah? Sai a ce to yanzu tunda maqul ne, abin da ba a gani irin Allah, mala'iku, aljanu, aljanna, wuta, siradi da sauransu. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, suna nan tare da mu, wa ya taba ganin su? Babu. To wannan ghaibiyat sunan su me? Al-ghaibiyat, koyayyun abubuwa. To tunda haka ne, bari a nuna mana aikin Allah don mu san cewa akwai Allah, tunda ba a ganin sa. Sama shekara ta nawa? Ba wanda ya sani sai shi. Ƙasan nan shekarar ta nawa? Hal tara min fudur? In ka duba za ce ta tsage ta can.
Na'am.
Kaga ginin garinku ko mai kyansa, in yi shekara kaza sai ce kai, da ba haka yake ba, a zo a yi renovation. Haka ne?
Haka ne.
To amma saman nan shekarar ta nawa? Wani ya taba ganin illa a sama?
Babu.
To yadda kaga saman nan rumfa ce ba gwafa, amma rumfar garinku sai an mata gwafa, in ba ka faɗuwa za ta yi.
Haka ne, wannan masallacin da ba wannan fila-filan ba zai zauna ba. To amma wannan rumfa ta Allah sama, ina gwafar da ta kare ta? Babu. Kuma girmanta wa ya san iya girmanta?
Sai Allah.
To wanda ya yi ta ya fi ta girma.
Allahu akbar.
Idan ka zo ka ce kai, wanda ya yi lasifikan nan ya iya lasifika, kana so ka ce lasifikar ta fi shi ko ya fi lasifikar wanda ya yi ta? Aha, to girman saman nan mai ita wane ita? Kaga kenan an ja ka daga mahsus zuwa ga ma'qul. Me mahsus? Abinda zaka iya gani sama, gata nan ana ganinta. Abinda zaka iya tabawa ƙasa, gata nan. Ga taurari, ga wata, ga rana, ga sanyi, ga zafi. Abinda kake iya gani, to akwai wanda ya yi shi. Da wani zai ɗanyen kai ya ce masallacin nan dama haka yake, haka aka gan shi. Ta ka yi hauka, ka taɓu, da wurin nan ba masallacin nan, daga baya aka yi shi. To tunda wannan saman haka kowa ya ganta, to ba ita ta yi kanta ba kuwa. Yanda aka yi rumfar garinku, yanda ka gina ɗakin gidanka, haka Allah ya gina saman nan. Was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Ya faɗa mana yadda yayi saman, gina ta yayi ita ma, banainaha, gina ta muka yi da ƙarfin ikon, kuma mu masu yalwatawa ne. Iko sai Allah. Sai Allah subhanahu wataala ce inna fi zalika la'ayatan, lalle cikin wannan akwai aya dalalatan ala qudratihi ta'ala, akwai abin da yake nuna ƙarfin ikon Allah maɗaukaki lil mu'minin, ga mu'minai. Khussu bi dhikri, an keɓance cewa lil mu'minina su kaɗai kawai. Saboda me? Li'annahumul muntafi'una biha, domin su ne masu amfani da waɗannan ayoyi ɗin. Marar imani ba zai amfani da ayoyin Allah ba. Fil imani bi khilafil kafirina, sabanin kafirai ba za su yi imani da ayoyin Allah ba. To mu je mana.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Na Utlu, karanta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me za karanta? Ma uhiya ilayka min alkitabi, abin da aka yi maka wahayinsa na littafi ka karanta, shine alqur'ani. Taqarruban ila Allah ta'ala bi qira'atihi, ka karanta alqur'ani kana mai kusantar Allah da karanta qur'ani. Wanda yake neman buƙata a gun Allah ya karanta qur'ani ya nemi bukatarsa a gun Allah. Wanda yake neman tsarin wani abu, Allah ya tsare shi daga kaza, ya karanta alqur'ani ya roki Allah ya tsare shi. Saboda haka musulmai suna da magani, amma fa mu sani idan muna so Allah ya karɓi addu'ar mu, mu ma mu amsa kiransa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wanda duk yake so Allah ya karɓi addu'arsa ya amsa kiran Allah. Menene amsa kiran Allah? Yayi hani mun hannu, yayi umarni mun bi gwargwadon iko. Ana mu za ka iya ba. Saboda me? Saboda Allah ya yi ka a yanayin da ya yi ka. Wani abin sai dai ka ce ya Allah ka ga ƙarfi na ba zan iya ba. In da gaske ne ba za ka iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora wa rai sai abin da ya bai wa ran.
Ba ce ko ba ka da lafiya sai ka yi azumi ba, wanda ya faɗa. Ba za ka yi azumi ba, eh, to ka ciyar. Idan akwai wani lokaci da za ka iya, ka jira sai lokacin sai ka rama. Idan kuma duk watannin Allah 12 likita ya ba da shawara kar ka yi azumi a cikinsu gaba ɗaya, sai ka yi riƙa ciyarwa. Idan ba za ka iya sallah a tsaye ba, ka yi a zaune, ko a tsaye a jingine, ko a zaune, ko a zaune a jingine, ko a kwance, ko a kishingide, duk yadda ka samu dama ka yi sallah. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana biyan bukatun bayinsa idan sun karɓi umarninsa. Allah ya ba mu ikon bin umarninsa. Allah ya ba mu ikon hannuwa daga hane-hanensa. Sai ya ce
Inna salata.
wa zikiran lima fi tasa bima fi tadaifihi min al-ma'ani. Sannan kuma kana karanta Qur'ani, kana ambaton sunan Allah, kana jin ma'anoni mai Qur'ani yake faɗa. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Saboda haka me ya hana su riƙa lura da ma'anonin Alƙur'ani? Da daga wani Allah yake, da an samu saɓani da yawa a cikinsa. Amma shekaru 20 kusan da uku ana saukar da shi, aka gama, ba ayar da ta karyata ‘yar uwarta, ba wani bayani da ya warware juna. Saboda me? Saboda magana ce ta Allah. Amma ɗan adam, in ka ɗauki misalin constitution a Najeriya, tun da aka ba da mulki, Turawan Ingila suka ba da mulki, tun lokacin ake tsarin mulki. Ya fara ana tafiya ana da ce bai yi ba a wargaza, a ce a yi na Ingila, na Ingila aka fara, bai yi ba aka wargaza, a ɗauko wani a gwada, soja ya zo ya tafi bai iya ba, aka sake tsara mulki, aka samu dattawa sun gajiya sun ga yau, to gobe fa? Ai matsalar ce da ake matsalar kenan. Dattawa sun gaje sun ga yau, to gobe da sun ga gobe ma to da za su iya. Amma ba da zai ga gobe sai dai mai gobe. Aka dawo dattawa masana, ku zo ku tsara makoman Najeriya. Aka tsara, aka ce ga ta nan, a zo a yi kaza kaza, aka fara, aka ce bai yi ba a wargaza. 99 wannan constitution da ake amfani da shi, aka nemo masana, aka tsara, aka tsara. Ibn Abdulsalam hafizahullah, aka ce a zo a bi ga makoma. Wata rana Obasanjo ya ce, yana shugaban ƙasa lokaci, ya ce kurakuran da suke cikin wannan tsarin mulki sun fi 40. Na ce, iya sanin ka ba wane 40,000 ma tsarin ne na adam ne. To kaga kullum ana ce kurakurai kurakurai a constitution. Saboda me? Saboda wanda ya tsara da jiya da yau ya sani, bai san gobe ba. Ya mutum bai san gobe ba zai rubuta maka makomar gobe? Ai tsari sai Allah, tsari sai Allah. Allah ba mu iko, Allah ya kawo lokaci. Ku duba yadda ake wasan kura da shari'u a ƙasar nan. Ba za ka sani ba sai ta same ka. Ga gaskiya a fili, ga abin, ga shaida, ga komai, ga mai abin ya amsa, ga kowa, amma lauya in ya tashi ya miƙe. Allah, wani lauya na jawayinsa, wani ba duka ba. Ya ɓaɓɓata maganar, a bar ma maganar shari'a koma wani abu daban. Ai a tsarin mulki kaza kaza kaza, a karanto wani sakin layi da waye da waye. Yato an daga shari'a sai a shekara 10 ana shari'a. Ta ka taɓa ganin shari'ar gaskiya a shekara 10?
Ba a gano gaskiyarta ba har yau. Ta haka aka rubuta, kuma ɗan adam ne ya yi shi. Kwa ɗan adam dama tunaninsa takaitacce ne. A mutum da ba zai iya hango abin da yake cikin kasuwa ba a yanzu, ya ce rumfar wani akwai kaza kaza yanzu a kasuwa nan, zai iya? A to ina tun da ba zai iya hango kasuwa ba a nan kusa, ina zai hango garin wasu? Ba zai hango gobe. A ina ne za mu tashi?
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Inna salata, tabbas sallah, na ya ce min wa tadhkira lin-nasi wa hamlan lahum ala al-amali bima fihi min al-ahkam. Domin sallah tana tunatar da mutane abin da za ta ɗauke ka ta kai ka wato ganawa da Ubangijinka, da kyakkyawan wa mahasin al'adabi wa makarimul akhlaqi. Sallah ta sa ka ka zama mutumin kirki. Wa aqimis salah, ka tsaye da sallah. Ya ake tsaye da sallah? Idan ina masu cewa su qur'aniyuna ne, wai ba hadisi, ba wani asar na sahabbai ko na tabi'i, ba wani bayani da za a yi sai dai alqur'ani. To ai ba su ne faro ba, taɓi ne ma haka ya ce, ko ba haka ba ne? To idan babu hadisi da aka ce wa aqimis sala kuma ka tsayi da sallah, to wani abu ne a kwance a zo a tsayi da shi ya tsaya a tsaye. Ya ake tsayi da ita? Sallar azhar raka'a nawa zan yi ya Allah? La'asar nawa? Maghriba nawa? Isha'i nawa? Asuba nawa? Qur'ani bai faɗa ba. Ya ambaci lokutan sallar, amma raka'a nawa nawa ake yi? Kuma sannan a ina aka samu in an yi raka'a biyu a zauna a yi tahiya a miƙe? Sannan ina aka samu cewa ruku'u sau ɗaya ake yi amma sujjada sau biyu? Da kai ɗan alƙur'ani yuna, ina ka samu wannan? Ka zo ka nuna a ƙur'ani inda aka ce sujjada sau biyu ake, kuma sau biyu ake sujjada ba? Ruku'u fa, a ina ka samu wannan? Sannan wanda ya ce ba hadisi ya faɗa mana nisabin zakka ta kayan gona nawa ne? Allah ya ce aqimu salata wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Daga ina za a fara ba da zakka? In kayan gona ne, idan kuɗi ne, idan kayan sayarwa ne, idan dabbobi ne, daga nawa ake fara bayarwa kuma nawa za a bayar? Wato Allah ya sauke, jahilci ba kyau. Kuma da yake ƙasar mu ga tanan bayin Allah ne an zube a ciki, son Allah da yake zukatan mutanenmu, in ka ce Allah ya ce, sai zo ya saurara har abin da shi ma bai sani ba. Eh, tun an ce Allah sai ya zo. Su Qur'ani ne ba ta suke ce Allah ne faɗa ba.
Gare ku.
Ya aka san aka yi tabi ne aka kakkashe ma da ta Qur'ani masu ɗimbin yawa, aka yi Boko Haram nan ma haka. Son Allah da jahilci. Allah ya ganar da mu, wanda suka bata Allah da su kan hanya. Saboda haka dole sai an bi hadisai, an bi bayanai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata ko ya faɗa ko kuma aka yi a gabansa ya tabbatar. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana aikin alfasha, tana hana aikin munkari, abin ƙi. Shar'an, abin da shari'a take, min sha'aniha zalika. Sha'anin sallah haka yake, tana hana alfasha da munkari. Ma damal mar'u fiha, matuƙar mutum yana cikin sallar, to haka sha'aninta yake. Wa bayanu zalika anna salata Malam ya ce bayanin wannan shine ita sallah tushghilu jami'a badanal musalli, jami'a badanil musalli. Sallah tana shagaltar da dukkan jikin mai sallah. Kunnanka na ji abin da kake faɗa, kana kallon inda zaka sa goshinka, bakinka yana magana, kana karanta Qur'ani, leɓanka na aiki, makoshinka na aiki, harshenka na aiki, ka yi ruku'u hannunka da gwiwawunka, ka yi sujjada. Sallah tana sa ka ka shagaltu da aiki. Na fa'iza da khalal musalli fi mihrabihi, idan mai sallah ya shiga gurin sallarsa, khasha'a wa akhbata li rabbih, sai ya ji tsoron Allah ya kankantar da kai ga ubangijinsa. Wata zakara annahu waqifun bayna yaday maulahu, kuma zai tuna cewa shi wanda ya tsaya ne a gaba ga majibincinsa shine Allah. Wa annahu muttali'un alaihi wa annahu yarahu, kuma yana fahimtar cewa Allah yana tsinkayarsa, yana kallonsa. Wa annahu yarahu, Allah yana ganinsa. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Fasalahat lidhalika nafsuhu wa tadhallalat. Da haka ne ran mumini zai gyaru kuma ya kankan da kai. Wa khamaraha irtiqabullahi ta'ala, kuma nan ne kiyayewar Allah za ta lulluɓe shi. Wa zahara ala jawarihi haibatuha, kuma kwarjinin sallah sai ya bayyana a gabobinsa. Walau ba'da khurujihi minha, koda ya gama sallar sai ka ga alama ta mai sallah a jikin mutum. Ina fata ana ganewa. Walam yakad yafturu min zali an zalika hatta tudhilluhu salatun ukhra. Kafin ya fita daga sallah, bayan ya gama ya fita, kafin wata sallah ta zo sai ka ga wannan abin da yake jikinsa bai bar shi ba, wata sallah ta zo ta sabunta masa. Yarji'u biha ila afdali halin, sai ya koma mafi fifikon hali. Wa man salatuhu qasiratun anil ijza'i, wanda sallarsa ta gaza ta isar masa, ai isqati talabi, wanda sallarsa ba za ta sarayar masa abin da ake nema a gare shi ba. Mana wanda sallarsa ya yi ta amma har yanzu ana bin sa bashi, irin na musi'us salati ɗin nan. Irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kaga ai yayi sallar, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Ashe wannan sallar da yayi bata isa ba. Anil mukallafi wala khushu'a fiha wala tadhakkura wala fada'ila. Idan sallah ta zo ba khushu'i, babu tunani, babu falaloli a ciki. Fatilka tanzilu sahibaha min manzilatihi haythu kana. Irin wannan sallar sai ta bar mutum a halinsa da yake ciki kafin ma ya fara sallar da yana yin sallar duk ɗaya, ba ga canji ba. Sallar da ba za ta iya ta hana bawa wato miyagun ayyuka ba, to sallar ta bashi yadda yake a da. Ina fata ana ganewa. Fa in kana murtakiban lil ma'asi, idan mai aikata sabo ne, faqad ba'uda min Allah bi sababiha. Yana mai sabo, yana sallah, sallar ba ta amsa sunanta ba, to ashe ƙara nisantar Allah yake yi.
Subhanallah.
Ana fata ana ganewa. Ga dai misalin musi'us salatin nan. Fatilka salatu tatrukuhu yatamada ala bu'dihi. Wannan mai sallar, irin wannan sallar sai ta bar mai ita yana dogewa a cikin nisantarsa ga Allah.
Wa ala hadha yutakharraju alhadithu almarwi an Ibn Abbas an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Da wannan ma'ana ne aka ruwaito hadisi daga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, man lam tanhahu salatuhu an alfahsha, wanda duk sallarsa bata hana shi alfasha ba, wal munkar, bata hana shi abin ƙi ba, lam tazidhu min Allah illa bu'da, wannan sallar ba za ta ƙara masa komai ba sai dai nisantar Allah. Kenan sallar da bata amsa sunanta ba. To ina sallah baka san farillanta ba, tun daga alwala ka bar sallar, kai tun daga tsarki wani yake barin sallar. Don me? Bai iya wankan janaba ba, ko bai koya ba, bai koya matarsa ba, bata iya ba. Haka za su yi ta haifar 'ya'ya rututututututut, su ta ɗiban makamai suna yaƙin junansu. To an haife su ba kan gado, ba bin shari'a. Saboda haka ya bar sallar tun daga farko. Abu bai sanya in ta ɓaci ya za a gyara. Shin wannan ɓacin yana iya gyaruwa, wannan ɓacin bai iya gyaruwa, ya za a gyara? Wani an ce Allah ya sauke, a Shehu Yusuf Sambo daga cikin hafizahullah, mataimakin shugaban malamai na ɗaya, ya yi wazi a Maiduguri zuwa mun nan da bai daɗe ba. Ya ce sun tafi wa'azi wasu shekaru da suka wuce, da aka yi sallah liman ya ja sallah a wani masallaci. Da aka yi da sallah sai suka ce masa, liman, yana da kyau a riƙa yi wa jama'a bayanai akan wankan tsarki. Kaga an ɗauko abu daga tushe, me za a yi wanka ya wajaba na maza da na mata. Idan mutum ya yi janaba, yaya zai yi wanka, ya ake wanka? Da suka gama nasiharsu sai liman ya ce, Allah shiga wata malam, muna tabbatar maka duk garin nan ba karuwa. Saboda haka gari in ba karuwa ba a wankan janaba. Yi ma'anar kenan a wani gurin nan ya faɗa. To ka ji fa, liman ne mai wannan magana. To sauran mamu kuma fa, ai sai a face a tashi. Idan liman zai faɗi wannan magana ta ɓaci, abu ya rikice, abu ya lalace. Bal ma'anahu annaha la tu'athiru fi taqribihi min Allah. Ma'anar wannan sallar ba ta kusanta shi da Allah. Bal tatrukuhu fi halihi wa ma'asihi, sai ta bar shi a halinsa a cikin sabansa da yake yi. Wa zikrullahi akbar. Allah ya ce ambatan Allah shine mafi girma tasiran wurin tasiri, min ghairihi, fiye da wani min ta'at, daga sauran bin Allah. Duk bin Allah, ambaton Allah ya fi kowane. Idan an zo ana maganar kasuwanci, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Kaga da zo ce maka ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallah, fantashiru fil ardi, ku watsu akan ƙasa, wabtagu rizqa fi khabayal ard, ku nemo arzikin Allah a ban ƙasa. Ina nan sai ka birkita ƙasa ka yi shuka ka samu abinci, wani sai ka tona ƙasa ka samu gold, ka samu ƙwaranda, ka samu waye, ga sunan dai alhajaru thamina, duwatsu masu daraja a ƙasa. Allah subhanahu wataala a nan yayi maka maganan cewa wa zikrullaha kathiran, a wurin neman da kake kana nema, wa zikrullaha kathiran. Kana kasuwa, eh, wa zikrullaha kathiran. Ina kantinka ka buɗe, eh, wa zikrullaha kathiran. Ka je office, wa zikrullaha kathiran, ba cin hanci. Ka je sana'a, eh, wa zikrullaha kathiran, babu magudi a sana'a. Ka je kana so ka yi wani aiki, Wadhkurullaha kathira. Duk abin da kake yi da noma da kiwo, wadhkurullaha kathira. Wanda ya ambaci Allah da yawa, dan kasuwa zai ci riba?
Na'am.
Ma'aikaci zai ci hanci? Abin da ya dame mu a ƙasar nan, an rasa yadda za a yi da shi. Idan manya suna laifi, to akwai wahala. Kafin ka hana za ka sha wuya. Eh, manya ba, to su ne masu hukunci. Idan mai yin hukunci yana laifi, sai dai ku yi ta addu'a. Allah ba mu iko. Wahiyar nafsu salati, ita ce asalin sallah, lishtimaliha alaihi qawlan wa fi'lan, dan ta tattaro, aka ce sallah to ta tattaro da'a ma Allah kowanne, ta magana, ta aiki, dubin Allah ne. Wa qawluhu ta'ala fas'au ila dhikrillahi, ku gaggawa ku je ambaton Allah in aka kira sallah, za a yi sallar juma'a. Lil idhani bi anna ma fiha min dhikrillahi ta'ala huwa al-umda. Abin da yake cikin sallah na ambaton Allah shine gimshiki fi kauniha mufaddila ala hasanat. Ita sallah ita ce mafificiya akan dukkan hasanat. Domin daga tauhidi sai sallah. In tauhidi ya zauna sai a nemi sallah ta yi kyau. In ta yi kyau a duba sauran ayyuka. In ba ta yi kyau ba, sauran ayyuka ko duba su ba za a yi ba. Nahiyatan anil sayyi'at wa ghayruha min sa'ir anwa'il dhikri fi tahmidin wa tahlilin wa tasbihin wa ghairi dhalika tabi'un laha. Tahmidi, takbiri, tahlili, tasbihi, dukkan su akwai su a sallah. Kafin ka gama sallah sai ka yi su duka. Zikirin lafi huwa ahkamuhu, wato ambaton Allah ko shine hukunce hukuncensa fi kulli shay'in min al-ibadati wal mu'amalati wal adab. Ana so ko me ka sa Allah a ciki. Ba kamar yadda a da ake cewa ai siyasa ba ruwanta da addini, addini ba ruwansa da siyasa. Ƙarya ne. Ana muka karanta muka yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine kwamandan yaƙi, shine liman, shine mufti, shine komai. Khalifa haka, khulafa'ul arba'a haka da suka zo bayan su. Kusa kusa nan muka ce Shehu Usman shine komai, da rubuce-rubucen da ya ta yi da larabci, bayan kuma ba balarabe ba ne shi, ko ya yi da 'ya'yansa da suka yi ta rubuce-rubuce da larabci, ko ya suka yi. Saboda haka ba wanda zai ce ba shi ne jagora ba, shi ne kwamandan yaƙi, shi ne liman, shi ne sarki. Ina fata an gane. Domin Allah subhanahu wata'ala ta inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tabbas mu ne muka saukar da wannan Qur'ani, zikiri kenan, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mu masu kiyayewa ne gare shi. Wa qawluhu ta'ala wa man ya'shu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytana wa huwa lahu fa huwa lahu qarin. Wanda duk ya kauce ya rabkana daga ambaton mai rahama, Qur'ani kenan, nuqayyidu lahu shaytana, za mu dora masa shaytan a kansa, fa huwa lahu qarin, shine abokin gwaminsa, shine abokin gwaminsa. Akwai shaytan na mutum, akwai shaytanin aljani. Saboda haka wanda duk kaga yana abuta da kai, yana ƙoƙarin hana ka aikin alheri, shaytan ne. Ko uban ku ɗaya da shi, ƙarewa kenan. Minar jinnati wan nas. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khazula.
Aboki ne gashi nan a duniya suna yana ɓadda abokinsa, Allah a lahira ya ambace shedan. Shedan ne, ana ganin sa a duniya yana magana, ana tafiya da shi kaza kaza, amma shedan ne. Allah tsare mu. Falhakamu ta ummu salata wa ghayraha fa hiya a'ammu min ghayriha. Hukunce hukunce sun shafi sallah duka, kuma ita sallah ta fi gamewa duka. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa, fayujazikum bi, kuma zai muku sakayya da shi. Allah ya yi mana sakayya da ayyukanmu na ƙwarai. Allah ya fi mana kurakuranmu. Allah ji kan magabatanmu, iyaye da kakanni da malamanmu na sunna. Allah fahimtar da mu abin da ba fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana ƙarshen wannan karatu na wannan yini da muke addu'a Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. To shugabanmu kuma jagoranmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi, da Alaramma Hafiz Muhammad Zakariya wanda ya ja wayannan ayoyi, Allah ya saka da alkhairi. To kafin a yi addu'a, akwai neman taimako daga kwamitin tafsiri wanda suka kaddara cikin taimakon Allah yau ɗin nan na daga cikin ranar da za a nemi taimako. So da haka 'yan agaji da aka tsara su na ciki da waje sai a zaga karɓi wannan taimako fi sabilillahi, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma gobe insha Allahu akwai muhadara, lecture wanda malam zai gabatar a wannan masallaci da ƙarfe 10 na safe insha Allahu, wanda ana buƙatan kowa da kowa ya halarci wannan lecture, musamman ma matasa da iyayen matasan. Kowa da kowa ana buƙata ya halarci wannan lecture saboda fa'idodi masu ɗimbin yawa da ke ciki wanda insha Allahu za a fa'idantu da su. Kar ya zamanto an yi baka nan sai dai ka ji labari, wanda ko gani za ka yi a kaset ma ba zai wadatar da kai kamar yadda za a yi a gabanka ba. Saboda haka ana sanar da al'ummar musulmai, a sanar da na nesa duka a halarci wannan muhadara in Allah ya kai mu gobe. Sa'annan kuma muna ƙara addu'a Allah madaukin sarki ya saka malam da alkhairi. Allah madaukin sarki ya sa kowa ya koma gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Batun muhadara din, ƙarin bayani kamar yadda imam ya yi bayani, sakataren majalisar malamai na jiha, cewa gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 10 akwai muhadara. Bisa yadda su kwamiti suka nema, muhadara tana da fa'ida ƙwarai da gaske, domin abu ne wanda ake neman damuwoyinmu kuma a mai da hankali a kai wurin bayani. Tafsiri da ake yin sa a jere ne, ba dama ka tsallake wata aya ko wata sura saboda aikinta bai zo yanzu ba. In ka tabi ayoyi da suke magana akan bayi da 'yan tabawa, baka ga bawan ba, amma ba za ka tsallake ba sai ka karanta. Amma abin da ya shafi muhadara, ana neman damuwa ne ta al'umma a yi magana a kai. Don wannan ina fata don Allah, ku shugabanni ku zama ku ne akan gaba, ku ne akan gaba, da ku za a yi koyi. Ku to da 'ya'yanku. Don me? Don yadda muke so mu shiga aljanna, wallahi haka muke so 'ya'yanmu wasu shiga. Kuma mun yadda cewa wannan hanya hanya ce ta ƙwarai da za ta kai mu aljanna insha Allah ta'ala. To mu hada 'ya'yanmu a zo. In an tuna shekarar, akwai shekarar da na zo na ce ku kawo 'ya'yanku duka. Ina ga wakili ne na farko irinsa, wataƙila ana ci gaba da yi. Kaga abu ne mai kyau wannan. Saboda haka haka shine zai ɗorar da wannan aiki. Idan manya suna yi ba su koya wa na ƙasa ba, in suka tafi ba shikenan. Allah taimake mu. Saboda haka don Allah a yi ƙoƙari a halarta. Ƙarfe 10 aka ce, in Allah ya yarda ƙarfe 10 zan fara. Kuma ni ina da Ƙa'ida insha Allah ta'ala, ko ba zan faɗe ta ba sai an zo wurin insha Allah, wanda littafi na zan zo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka da muka karanta, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka ka ji kan mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Allah ka yi haske kabarinsa da shi da malaminsa na tauhidi da dukkanin wanda suka mara masa baya suka yi gwagwarmaya ka karɓi rayuwarsu. Ubangiji Allah ka kai haske kabarinsu. Kalifan malam na farko Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da shi da mataimakansa, Ubangiji Allah ka musu gudunmawa. Kuma wannan aiki da malam ya tafi gabatarwa ƙasa mai tsarki, Allah ka ba shi nasara, Allah ka dawo da shi lafiya, ka kai shi lafiya. Wannan aiki da zai gabatar, Ubangiji Allah ka sanya taimakonka a ciki, ka ba da gagarumin nasara ya Allah. Allah, muna roƙonka malam da yake gabatar man tafsiri a wannan masallaci, Allah ka masa sakayya da alkhairi. Mu da muke saurara, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Yadda muke haɗuwa a nan, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna ka tafi dausi da rahama ya Allah. Allah, muna roƙonka ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake yantawa a wannan wata. Allah, muna roƙonka akwai ainihin ɗa na sakataren majalisar malamai Malam Salis, akwai Allah karɓi rayuwar ɗansa, Allah ya sa mai ceto ne, Suleiman, wanda ya rasu a Jos. Muna addu'a Ubangiji Allah ya bashi haƙuri, Allah ya sa wannan yaro kuma ya zama mai ceto ne ya Allah. Allah, muna roƙonka masu fama da rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu neman ainihin cikin kunci, Ubangiji Allah ka yassare musu. Masu samu cikin yalwa, Allah ka ƙara yalwata musu. Wannan muhadara da za a gabatar gobe, Allah ka ba da gagarumin nasara na kwamitin wa'azin matasa. Ubangiji Allah ka yi wa malam taimako da gudunmawa ya Allah. Allah, muna roƙonka kowa da buƙatunsa na alkhairi. Yadda muka haɗu a nan, ka wadata da mu ambata maka buƙatunmu ɗaya bayan ɗaya. Allah, kai ka halicce mu, ka san buƙatun kowa. Allah ka biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka tseratar da mu daga shiga wuta, da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da surakunanmu baki ɗaya. Malumanmu da suka karantar da mu tun daga alifin ba'un da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna ya Allah. Allah ka nesanta mu da yin aikin addini don a yaba mana ya Allah. Allah ka kare mu da shi riya. Allah ka nesanta mu da aiki haba'an mansura. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.